Amira, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Bai ce mata komai ba ya fice daga falon. Ko da ya je gidan su Amiran sai ya kasa gane gidan, don wani tsararren gida yake gani bene. Sai da ya ƙarasa shagon Abba Sule don a layin shagon nasa yake, wani ke faɗa masa ai gyara ake a gidan, don shagon Abba Sule a rufe yake. A nan yake faɗa masa su Amira na gidan su Hanne. Ba irin tunanin da bai zo masa ba, na ko dai siyar da gidan su Abba Sule suka yi. A gaban Hanne ya zube ya hau gaishe ta. Hanne kuwa ta amsa cikin sakin fuska tana jin tausayin Amjad ɗin, don har kunyarsa ma take ji. Ta san yaron sam bai ɗauko halin iyayensa ba. Tana ta tunanin abin da za ta faɗa masa idan ya tambaye ta game da auren da Amira za ta yi, don gani take ya ma sani. Sai ga Abba Sule shi ma ya kwaɗa sallama ya shigo. Sai da suka ɗan taɓa hira kamar yacce suka saba da Abba Sulen, har suka ci abinci Amira na laɓe a jikin labule tana kallon sa. Amjad ya hau magana yana, Abba ka ce idan har Hajiya da Alhaji suka zo da kansu nema min auren Amira za ka ba ni. A kan zuwan da suka ce za su yi na dawo Abba. Na kuma dawo Hajiya ke sanar min wai ka ce ko a mafarki ba za ka iya ba ni auren Amira ba. Abba Sule hannun Amjad ya riƙo ya hau masa nasiha yana ba shi haƙuri a kan ya haƙura da Amira, don Amira ma ta samu mijin aure. Har zai faɗa masa wanda zai auri Amira sai kuma ya fasa, don ba ma ya so Zinatu ta taɓa sanin wanda Amiran za ta aura. Fizge hannunsa Amjad ya yi daga riƙon da ya amsa idonsa jajir, kamar an watsa barkono, don har ga Allah ya ji ciwon abin da Abba Sulen ya yi masa. So yake ya yarda da maganar Zinatun a kan Abba Sule, shi ne kawai ba ya so ya ba wa Amiran, ba wai don wani dalili ba. A halin da yake ciki ko magana ba ya jin zai iya yi, don ya kasa yarda duk murnar da yake na Amira za ta zama mallakinsa, ya ƙara zama mafarki. Waje ya yi yana shan alwashin haƙura da Amiran. Ko da ya koma gida yanayinsa kawai Zinatu ta gani ta tabbatar da Sule dai da gaske ba zai ba wa Amjad auren Amira ba. Zama bai kama ta ba. Ɗakinta ta koma ta sake kiran Jakadiya a waya, da ta siye da kuɗi a kan ta rinƙa faɗa mata duk halin da ake ciki. Yanzu haka ma ita ce ta sanar mata wajen da Yariman yake ta sa Sultana ta rambaɗa kwalli, a kan ta je, can ko Allah zai saka su haɗa ido. Jakadiya tabbatar mata ta yi a kan ba wani abu dai da ke faruwa a yanzu, ai tana jin wani labari za ta kira ta. Da haka ta ɗan samu natsuwa, tana jin da wuya ma Yarima ya so Amira. Tsorata kawai suka yi da maitar Amiran da ke ta samun duk abin da take so tun suna yara. Har ɗakin Amjad ta je ta rarrashe shi, a kan ya haƙura da auren Amira, ya karɓi auren Jawahir, don kyakkyawa ce ba ta da laifi. Amjad kuwa da ya gama tura wa Amira tes na nuna rashin jin daɗinsa a kan abin da Abba Sule ya masa, ya ƙara da ya ɗauka tana son shi ashe za ta iya auren wani bayan duk irin son da yake mata, don haka shi ma ya haƙura da ita ɗin. Ya ɗago ya kalli Zinatu muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce ya yarda da auren Jawahir ɗin. Zinatu ji take kamar ta taka rawa don murna, sai ma idan Sultana ta dawo gidan ta mata albishir da ta samu ganin Yarima, gani take za ma ta iya suman daɗi. Sai dai da kuka Sultanan ta dawo, a kan mari ta sha a wajen Yarima, ta haɗa da ihun ta fa ji labarin kamar Amira zai aura. Zinatu da ta ji kamar ruwan zafi take watsa mata ta ce ta yi saurin tofar da baƙin yawu, amma Yarima ba zai taɓa auren Amira ba. Washegari da sassafe suka ƙara dira wajen boka. Zinatu cikin tsananin damuwa ta zayyana mashi duk abubuwan da ke faruwa. Boka ya ƙara cazar su kuɗi ya ce zai yi wa Sultana wankan magani da zai saka mata wani irin haske a idon Yarima. Sultana kuwa ganin ya miƙe a wani mulmule da shi ya sa ta dage a kan ba ta yarda a yi mata wani wankan magani ba, balle da ta ji tuɓewa za ta yi su keɓe da bokan. Duk yadda Zinatu ta so shawo kanta haka Sultanan ta tuɓure. Boka kuwa ya ce ba kuma hanyar da za ta samu Yarima sai ta hanyar wankan da zai mata. Sultana kuwa tuni ta yi wajen motarta. Haka suka baro ƙauyen tana auna wa bokan ashar. Zinatu kuma na ta faɗan ƙin yardar da ta yi. Sultana kuwa ta rinƙa zuba mata rashin kunya tana ita ta je a yi mata wankan maganin. Ai da alama ba abin da bokan ya iya gwara su nemi wani. Sai a lokacin hankalin Zinatu ya kai a kan ya kamata su nemi wani ɗin ya yi musu aiki. A cikin kwana 2, wata ƙawarta ta haɗa ta da wani hatsabibin boka da ya sanar musu da ai Yarima yanzu haka ya samu matar aure, an ma kusa yin auren. Zinatu da Sultana kuwa hankali a tashe suka miƙe tsaye wajen tambayar wace matar da zai aura. Boka ya ce musu wata ya samo bai san ko wace ce ba, Amma zai iya aikin da za a wargaza auren a karkato da hankalin Yarima kan Sultana. Haka Zinatu ta saki uban kuɗi, boka ya ba su tarkacen abubuwa ya ce Sultana ta je ta yi amfani da shi na kwana 3, za ta ga aiki da cikawa. Hanne, ido ta waro tana kallon Amira da ke riƙe da bandir ɗin dala da mahaifiyarta ta ɗauko da wasiƙa, ciki kuwa buhunhunan abinci ne, sai wani wasiƙa da aka sake turowa. A yanzun da suke tsakar gidan da shi ne silar da ya sa mahaifiyarta ɗauko bandir ɗin kuɗi da wasiƙun da ake yawan aiko musu, ta kawo wa Hanne, da ta miƙa wa Amira ta karanta musu. A duk wasiƙun aike ne ake yi na kuɗi da kayan abinci, a ƙasa ana rubuta, "Sadaka fi sabilillahi." Yanzu wannan wasiƙar da aka turo wai mai taimaka mukun na so a kai Baba Jummai waje don a duba lafiyarta. Wajen wata 4 kenan ake mana aiken kayan abinci da wannan takardar da ban san mene ne ba, na dai ga ya yi kalar kuɗi. Ana kawowa ake tafiya ba a faɗa mana mai kawo mana. Shi ya sa ni kuwa nake jibge duk abin da aka aiko, don ni tsoro ma nake ji. Abin da yake ba ni mamaki waye mai yi mana aike haka, har ya san da Jummai da ba ta da lafiya. Mahaifiyar Hanne ta ce cikin tsananin damuwa. Sultana, ni kika mara? Yawu ta tofa wa matashin a fuska da kallo ɗaya za ka masa ka san irin 'yan daban nan ne, tantiran 'yan iska, don gashinsa kitsewa ya yi, yankan wuƙa a jikinsa da yawa da ya sa fatarsa dameji sabida ɗinkin da ya sha. Wani sito ta shiga don ta ɗan siyi ice cream ta fito ta ƙarasa gida, don wahala kawai ta je ta sha ba ta samu ganin Yarima ba. Tana fitowa ta ga mutum a zaune a saman motarta, yana zuƙar sigari. Wani irin tsaki ta ja, cikin nuna ƙyanƙyami ta ce masa ya saukar mata a mota. Ta fara ƙoƙarin buɗe motar tana shan alwashin jan motar da gudu idan har bai sauka ba. Ta ji ya dafa ta ta baya. Ta juyo a fusace ta kwashe shi da mari. Ya dafa kuncinsa yana ni kika mara? Sultana kuwa ta tofa masa yawu tana na mare ka. Yawun fuskarsa ya shafo da baƙaƙen hannunsa. Ga mamakinta sai ta ji ya kira sunanta da Sultana. Kin jawo wa kanki, tunda har kika mare ni, ban ga uban da zai hana ni auren ki ba, ba ki da miji sama da ni. Wani irin dariya Sultana ta kwashe da shi, sai da ta masa wani irin matsiyacin kallo ta ƙara tofa masa yawu. Ta shige cikin motar ta tayar tare da jan motar da gudu, tana jin kamar ta bi ta kan ƙafarsa. Da gida za ta je sai kuma ta fasa don haɗuwarta da ɗan shaye-shayen nan ya ƙona mata rai, sai ta nufi wani gadin da take yawan zuwa ta sha iska. Zinatu. Wayar da ke riƙe hannunta ne ya sulmiye daga hannunta a lokacin da ta yi tozali da katin ɗaurin auren Yarima da sunan Amira ɓaro-ɓaro. Wani irin sara mata kanta ya rinƙa yi, har duhu na gilma mata, don jiya bokanta ke faɗa mata an wargaza auren da Yarima zai yi. Ba ta ma san mai Samha da ta fito daga kicin ke cewa ba. Kafin ta dawo daga ƙaramin sumar da ta yi ta ga wani ya faɗo falon yana zazzare ido da kalle-kalle. Hajiya kwana biyu. Wani irin kallo ta fara yi wa ɗan shaye-shayen da ya shigo mata falo, tana mamaki ina mai gadi ya je da ya bar ɗan shaye-shaye ya shigo mata falo. Tsabar mamaki ma kasa magana ta yi, ta zuba masa ido tana kallon yacce ya zuba wa Samha ido. Kafin ya ɗauke kansa daga kallon Samha da ta koma gefen Zinatun, saboda ɗan shaye-shayen ma tsorata ta ya yi, don har da wuƙa a ƙugunsa. Bawan Allah lafiya mai kake nema? Hajiya yarinyar nan da na ɗauko a wutar nan ce ta girma haka? Zinatu ido ta zaro waje cikin azabar faɗuwar gaba ta ce, Ayuba. Na'am surukata. Ayuba ya ce yana fesa sigarin da yake zuƙa sama. Shigowar Sultana falon da ashar ɗin da ta lafto ya sa shi sakin murmushi yana, surukata Sultana nake so. Ina son ta da aure, za a bani ko kuma dai sai na tona. Kai. Akwai gwarama. Ni ba da ke nake ba, ta littafi na nake da yayi daɗi. Kun ga mutuniyar kuwa ta ji na yi dariya ita ma ta ɓangala baki ta ɗauka da ita nake yi. Zinatu, ga wannan na ƙara maka a kan kuɗin da na baka Ayuba. Har abada baka san ni ba, ban san ka ba Ayuba. Ka nisanci garin nan, wannan kuɗin da na baka zai ishe ka. Ka ɗan ja jari don Allah kar ka sake ka taɓa dawowa garin nan. Insha Allahu Hajiya yanzu garinmu zan koma ba abin da zai dawo da ni. Mu je na kai ka tasha Ayuba don sai na ga tafiyarka hankalina zai kwanta. Duk da ina da tabbacin ba wanda ya ganka amma ina tsoron wani abu ya taso a ce za a yi bincike. Zinatu ta ce tare da shigewa cikin motarta. Ayuba kuwa ya ce, zai ɗebo kayansa. Ta girgiza masa kai tana ba sai ya ɗauko komai ba, ya shigo ta kai shi tashar. Ba ta bar tashar ba sai da ta ga tafiyarsu. A tashar nan ta watsar da haɗuwarta da Ayuba, Don ta ma rufe babinsa. Ta san ba kuma abin da zai saka asirinta ya taɓa tonuwa. Sai dai, yau sai ga Ayuba a gabanta, a cikin falonta, yana son yi mata barazana. Sultana kuwa mai gadi kawai take ƙwallawa kira, tana rugawa Ayuba ashar da ke ta fesa hayaƙin sigari sama. Wai ya na ga kin tsaya kina kallon sa ne Hajiya, ko kin san shi ne? Ta sani sarai, ya ba za ta tsaya kallo na ba, ki dai iya harshenki don ke matata ce. Sultana kuwa ta ƙara soka masa ashar tana jin kamar ma yarfa mata ruwan zafi yake, da yake kiranta da sunan matarsa. Mai haɗin ki da ɗan shaye-shaye, ɗan daba Hajiya? Ya ce kin san shi ke kuma kin yi shiru ba ki ce komai ba. Zinatu da ta ji kanta na bala'in sara mata da tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki, har yanzu ba ta dawo daidai daga ganin katin ɗaurin auren Amiran da Yarima ba, sai ga shi Ayuba shi ma ya ɓullo yana son tona mata rufaffen sirrinta da take fatan ko da mutuwa ta yi ba wanda zai taɓa sani. Ki shiga ciki Sultana. Ayuba na ganka a waje mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kin dai san shi kenan, meye haɗin ki da ɗan daba? Sultana ta ce cikin tsananin mamaki tare da bin Zinatu da ido da ta yi hanyar waje. Ayuba ko ya sakar mata murmushi yana, Ayuba sunana, ki daina kiran mijinki da ɗan daba. Daga haka ya bi bayan Zinatun da ta ƙara ƙwalla masa kira daga bakin ƙofar. Sultana kasa ma motsawa ta yi, har sai da ta ga sun fice daga falon. Tana ta mamakin meye haɗin Zinatu da Ayuba. Sai kallo ɗaya za ka masa ka san ɗan daba ne. A idonta sai ta ga kamar ma tsoron Ayuban Zinatun ke ji, har idan ba sanin shi ta yi ba ta yaya zai samu ma ƙarfin gwiwar shigowa har cikin falon su ya tsaya. Kasa haƙuri ta yi ta leƙa waje, ta tsaya tana kallon su daga wajen gate.
Ayuba mai ka dawo yi a garin nan bayan na sallame ka? Ayuba, a gaban 'yata kake so ka tona min asiri? Mai ya kawo ka gidana Ayuba? Ina kuma haɗina da kai? Yanzu da Alhaji na nan haka za ka shigo min gida kai tsaye? Ayuba sai da ya zuƙe guntun sigarin hannunsa ya fesar da hayaƙin ya yarda guntun sigarin ya murza da ƙafarsa. Kafin ya ɗago yana, Hajiya kisan kai fa kika saka na yi. Ta ya za ki yi tunanin haka kawai don kin bani wani guntun kuɗi kin gama sallamata? A baya har da yarinta ya sa na karɓi wannan aikin. Tun da nake ban taɓa kashe ko da ɓera ba. Ke kika fara saka na aikata mummunan laifin da ya buɗe ƙofar da na zama kangararre yanzu. Don daga lokacin da na miki aikin nan zuciyata ta bushe. Na daina gane ya tausayi da imani yake. Yanzu haka ko wata 3 ban yi da sake fitowa daga kurkuku ba. Duk abin da kike ina sane da ke. Don ba zan iya manta ki ko na rabu da ke ba. Don ke ce silar gurɓacewar rayuwata. Don haka batun wai kin sallame ni ki ajiye wannan maganar a gefe. Don a yanzu ni ɗin ba na ƙwarai ba ne a idon mutane. Na kai munzalin da zan aure, amma ba wanda zai ce ya ɗauko 'yarsa ya ba wa irina. Tunda har kin san a yacce nake a da kuma ke ce silar zamana haka, to na ga 'yarki Sultana ina so shi ya sa na zo wajenki don na ji ya za a yi. Zinatu ido ta zaro tana kallon Ayuban da ke magana da iya gaskiyarsa, sai ta ji tana neman ma rasa tashin hankalin da ta shiga a kan auren Amira. Don Ayuba ya zo mata da maganar da take ganin sam ba mai taɓa yiwuwa ba ne ba. Ko bai faɗa ba daga irin yankan da ya sha a jikinsa, daga irin zubinsa ma ka san riƙaƙƙen ɗan daba ne. Zai iya aiwatar da komai, ciki kuwa har da tonon asirinta, da idan har ya fallasa ta san ta kaɗe har ganyenta. Gumin da ya tsatsafo mata ta goge ta daure wajen haɗiye tashin hankalinta. Tana, Ayuba, nawa kake so yanzu na baka don Allah don Annabi ka manta da ni. Ka faɗi ko mai kake so banda auren Sultanar da ka san ko a mafarki ma ba mai taɓa yiwuwa ba ne. Ai ko duk kuɗin duniya za ki bani a yanzu ba zan taɓa karɓa ba Hajiya. Don yanzu kuɗi ba zai taɓa iya gyara min rayuwata ya koma kamar da ba. Kar ki manta, ke ce silar dawowata haka. Kuma wai ke kike son ki nuna kin fi kowa ƙyamata. 'Yarki nake so na aura, idan ba za ki bani ita ba dama na gaji da rayuwar. Zan tona miki asiri ne kawai na tona wa kaina. In ya so na ma ƙara rayuwata kawai a kullum. Ayuba ta ya za ka ce duk matan duniyar nan ka rasa mai aurenka? Dama namiji na rasa matar aure ne? In dai matar aure kake so kar ka damu. In dai auren kake so ka yi kar ka damu. Zan nemo maka matar auren da kaina. Ni Sultana 'yarki nake so ba na buƙatar ki nemo min wata. Zinatu ido ta zuba masa tana kallon sa don ta ga alamar da gaske yake maganar. Da ta gwammaci yawo tsirara wai da ranta ta ɗauki 'yarta da take cin buri a kanta ta ba wa Ayuban da take ganin ko gadin gidan Sultana aka ba shi an ci mutuncinta.
Yarinyar da take burin kai ta gidan sarauta. Wai ita kamar Ayuba almajiri ɗan shaye-shaye zai zo ya tsaya a gabanta ya ce yana son Sultana. Kin tsaya kina kallo na. Za ki ba ni aurenta ko na tafi kamfanin mijinki da gidan su kishiyar taki da ke can ƙasan layi na sanar musu ke ce kika haddasa mata gobara kika saka na ɗauko miki 'yarki. Zinatu zuwa wannan lokacin sai ta ji kamar zuciyarta za ta faso daga ƙirjinta. Don hararo tonuwar sirrinta kawai take a idon duniya, ƙila ta ƙare rayuwarta a ɗaure, don ta san da yawa ba su manta wannan gobarar da ya tashi da Shamsiyya da cikin jikinta da 'yarta ba, yana cikin labarin da aka kasa mantawa. Ganin Ayuban ya yi wajen ƙofa yana tunda ba ta da abin faɗe ta zuba ido ta ga zuwa gobe, ya faɗo mata sunan kamfanin Habu da kwatancen gidan su Shamsiyya. Da sauri ta dakatar da shi tana, zan baka aurenta Ayuba, ka bani nan da sati 2. Murmushi Ayuba ya saki yana, nan da sati 2n ina zuwa nake so a ɗaura mana aure. Kuma ba ni da wajen zama a gidan nan nake son na zauna, don na ga gidan yana da girma, kin ga jikokinki za su taso a gabanki. Amai Zinatu ta ji yana son taso mata, ta danne don dauriya kawai take. Idan ta ji yana son haɗa kansa da Sultanar da ta nufo wajensu, da alama ta kasa haƙuri shi ya sa ta taho wajensu. Zinatu kuwa ta ce ya tafi ta ji, don kafin sati 2n ta san ta rufe babinsa, ko nawa za ta kashe sai ta kashe saboda ta kawo ƙarshensa. Sultana kuwa na ƙarasowa ta hau jefa mata tambayoyin meye haɗinta da Ayuba, wane asirinta zai tona. Zinatu kuwa bata ko kula ta ba sai da ta je falo. Sanin halin Sultanar sai ta samu amsar tambayarta za ta bar ta, ya sa ta ɗauko wayarta ta buɗo invitation ɗin ɗaurin auren Yarima da Amira ta miƙa wa Sultana. Sultana kuwa tana ido biyu da invitation ɗin ta saki wayar tare da sakin ihun. Ta hau burburwa a ƙasa tana, mai na yi wa Amira a rayuwar nan da take son ƙwace duk wani abu da nake so a rayuwata? Mai na yi wa Amira take son ta ga sai ta fi ni ta kowanne fanni? Yanzu Yariman da nake shan wahala a kansa ta ƙwace min? Sultana ki bar ihu haka ki kwantar da hankalinki. Ai dai ba a ɗaura auren ba, sai Asabar mai zuwa. Zan yi duk yacce zan yi don na hana auren nan. In dai ina raye ba zan taɓa barin Amira ta auri Yarima da ni kaɗai na san kuɗin da na kashe don ki aure shi ba. Ashe Sule ya san mai ya taka shi ya sa ya ce Amira ta fi ƙarfin auren Amjad. Ta ya zan iya barin Amira ta shiga gidan sarauta, ta yi miki fintinkau? Ko kin san idan har Amira ta auri Yarima hakan na nufin Sule ya zama mai arziki, ya shiga sahun manyan mutane, da ƙila ma ya zo ya fi mahaifinku? Ta ya zan taɓa iya barin a yi auren nan? Ai idan Amira ta yi nasara wajen fin ki ƙoƙari a makaranta ba zan bari ta fi ki da samun miji ba. Aikin gama ya gama Hajiya, don bokayenki duk maƙaryata ne, maha'inta, tsinannu. Sau nawa kike shan rantsuwa da shan alwashin ganin kin ci galaba a kan Amira da ta zame mana ƙarfen ƙafa, amma muna ji muna gani haka za mu ga ta ƙara samun cikar burinta. Ni dai ina ga wannan rashin sa'ar da na ɗauko ma daga wajenki ne. Zinatu kallon Sultanar kawai take tana jin wani ɓacin rai na rashin iya maganar Sultana, don sam ba ta iya magana ba. Wani zubin idan ta kwaɓa mata magana kamar ba ita ce ta haife ta ba. Tana jin ciwon yadda wani zubin take son mata rashin kunya, amma ba ta iya kwaɓar ta, saboda ba ta son ɓacin ran 'ya'yanta. Rarrashin Sultanar kawai ta rinƙa yi tana alƙawaranta mata a kan za ta samu Yarima, ko da ba za ta aure shi ba, ita ma Amiran ba za ta same shi ba. Za ta zagaye duka bokayen garin za ta saki kuɗi don ta samu cikar burinta. A haka Sultana ta shige ɗakinta ta ɗauko wayarta, ta buɗe data. Nan kuwa jininta ya nemi hawa don kasa ma ƙirga akwatunan da aka yi wa bidiyo ta yi, da aka maƙala hoton Yarima a sama, ta ƙasa kuma hoton Amira ce da ta saka lafaya ta sha naɗi ta yi matuƙar kyau. Ihun da ta fasa ya sa Zinatu shiga ɗakin nata a guje. Zinatu kuwa irin uban dukiyar da ta ga an narka da sunan na Amira, da ƙila har ta shekara 10 ba ta gama sake kayan ba, ya sa wani irin zazzafan zazzaɓi rufe ta. Don gani take idan har Amira ta auri Yariman da take burin Sultana ta aura, zuciyarta za ta iya bugawa. Hararo Sule da Hanne sun shiga sahun manyan mutane na matuƙar ɗaga mata hankali. Ta kasa yarda wai Amira 'yar gidan Sule da ta tsana, ke neman shiga gidan sarauta. Buge-bugen waya kawai take tana neman mafita, kafin Asabar ɗin, don ba ma ta Ayuba take ba. Kawai so take ta yi iya ƙoƙarinta wajen wargaza auren Amira da Yarima. Ba ta san ya aka yi bokayen da ta saka rai da za su mata aiki mai zafi suka kasa aikin da suka tabbatar mata da za su yi mata ba. Waɗanda suka san alaƙarta da su Amiran a cikin ƙawayenta, haka suka rinƙa kiranta a waya suna son su ji tabbaci a bakinta.
Don har ɗan shelanta musu ta yi a kan Yarima na son Sultana. Ganin idan ba kashe wayar ta yi ba haka za a yi ta kiranta, kowa na ba ta labarin uban dukiyar da aka haɗa wa Amira.